Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, ga mu yanzu a cikin karamar hukumar mulki ta Yauri a nan cikin jihar Kebbi da ke nan arewacin Najeriya, inda gagarumin taro al'umma sun fito lungu da sako na jihar Kebbi da kuma arewacin Najeriya, kai har ma zan iya ce muku da ƙasashe masu makwabtaka da Najeriya kamar irin su jamhuriyar Nijar, Benin Republic, Cameroon, Chadi da dai sauran ƙasashe masu makwabtaka da Najeriya waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro da ake gudanarwa na Rigata Festival, wanda ke da tarihi mai ɗimbin yawa, sama da shekara 200 ana gudanar da wannan buki. A halin yanzu da muke kawo muku wannan rahoto, cincirindon al'umma ne suka taru domin su halarci wannan gagarumin taro na Rigata Festival da ake gabatarwa a cikin wannan karamar hukumar mulki ta Yauri lokaci zuwa lokaci. Kar ku manta, a ko da yaushe wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri shine Aliyu Muhammad Guruza, wanda aka fi sani da suna Alhaji Jikan Guruza. Za mu iya cewa ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda gagarumin wannan shiri za ya kasance, domin maɗebe ƙeyar idanu ta inda za a gabatar da wannan buki na Rigata Festival a cikin wannan karamar hukumar mulki.
Idan ka san Yauri ka san geshe, wannan da ɗan taken garin Yauri ne, garin abarshi mai kuwara mai kuma rangadi saman ruwa, garin ɗan Abdu mai kada mai kuma shanun sarki, wato buwayayyar dabban nan ta ruwa dorina ikon Allah. Taron Rigata dai taro ne da ake yi lokaci bayan lokaci sama da shekaru 200 a ƙaramar hukumar mulki ta Yauri da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Ana dai gudanar da bikin ne da zimmar ƙara samar da haɗin kan mazauna yankin wanda suka haɗa da ƙabilu daban-daban kamar irin su Gungu ko kuma Gungawa, wanda su ne asalin bikin na Rigata, sai kuma Gelawa, Busawa, Kambarawa, Zabarmawa, Yorubawa da dai sauran ƙabilu mabambanta wanda suke taruwa domin nuna waibuwarsu da kuma ɗimbin biyayyarsu ga masarautar ta Yauri, wanda mai martaba Dr. Zayyanu Abdullahi ke matuƙar alfahari da al'ummar ta Yauri. Masu kallo, kar dai ku manta, kamar kullum Alhaji Aliyu Muhammad Jikan Guruza ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin domin ku ji ku kuma gani. Sai ku biyo mu sannu a hankali. Madalla. A wannan karon ma bikin na Rigata ya samu al'ummomi da yawa sun taru daga jihohin arewacin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare masu makwabtaka da Najeriya kamar irin su jamhuriyar Nijar, Benin, Togo, Chadi da dai sauransu. A wajen bikin an gudanar da makaloli da dama, daga cikin waɗanda lokaci ya bamu damar kawo muku sun haɗa da tseren iyo na gora, tseren tuƙin jirgi da kuma iyon ƙaraya gurbi na yara mata, nutar maza da dai sauransu. Kazalika an kuma gabatar da shanun sarki wato dorina ga gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tare da nuna cikakkiyar al'adar ɗaukar amaryar Rigata duk dai da zimmar ƙayatar da bikin. Bugu da ƙari, mun samu nasarar zantawa da wasu muhimman mutane da suka halarci taron, daga ciki kuwa har da aminin gwamnan jihar Kebbi Alhaji Aliyu Muhammad Jikan Guruza mai taken nan na kuɗi ba su ƙarewa gidanku sai ran da duniya ta ƙare. Wannan kenan.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya da ya kama wannan rana ta wannan taro na Rigasa, kuma muna roƙon Allah duk wanda ya tona Allah mai da shi lahiya, kuma Allah ka sa wannan abin da aka yi zama sanadiyyar jawo baƙi ga harkar noma. Kowane lokaci gwamna ƙoƙarin shi yadda za a yi a samu ci gaba akan harkar noma, ci gaba akan harkar baƙin kamfanuka su zo a samu ci gaba. Haɗin kan al'adu shine haɗin kan zaman lahiyar ƙasa. Idan al'adu suka samu haɗin kai aka samu ci gaba ga al'adu, to haɗin kan zaman ƙasa ya samu tsakanin manoma, makiyaya, mahota, masu kamun kifi da sauransu. To shine amfanin wannan abin. Kowane rana shi shugaba irin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, manuhohin shi na alheri shine yanda za a samu haɗin kai, a samu baƙin kamfanuka, a samu baƙin 'yan kasuwa su zo su kafa jari, a kafa kamfanuka a nan jihar Kebbi saboda a samu ci gaba na shigowa al'amari. Ba kawai gwamnati ta dogara ga kanta ba, mutane su dinga ƙoƙari yadda za su dogara a kansu, manoma su dogara a kansu, makiyaya su dogara a kansu, matasa su dogara a kansu, a rage dogara ga gwamnati. Daɗewa mai girma gwamna dare da rana yana kiran 'yan adawa su zo a haɗa kai a samu zaman lahiya, saboda duk hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinƙa. Duk manuhohinka na alheri sai wani ya kama ma, wannan ya kama, wannan ya kama. Muna kira ga 'yan adawa, ina so mu yi wannan dama mu kira 'yan adawa cewa to a jayayya ta ƙare, siyasa ta ƙare, yanzu ci gaban jihar Kebbi ne, Ci gaban Najeriya, ci gaban al'ummar jihar Kebbi shine mai girma gwamna ke kira dare da rana, kuma muna kira gare su zo su kama da shawara da gudunmuwa da zaka ba su, duk alheri ne ga jihar Kebbi.
Kamar yadda kuka sani da dai bayani cikin harshen Turanci, wanga rigata da muke ƙoƙarin abun ganin za ta taimaka gaya matuƙa wurin haɗa kan jama'a. Kuna gani wannan shekara, alhamdulillahi, yanda aka yi organizing abun zai taimaka gaya, mutane da yawa kansu yakan haɗu saboda an taru tare mutane daban-daban. In fact, za ta dai taimaka gaya wurin kawo haɗin kan jama'a da
In Allah ya yarda, idan ta shiga cikin wannan tarihi, zai zama hanya na samun sana'a ga matasanmu da kuma ƙarfafan arziki ga masarautar, ga jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Jihar Kebbi abu ɗaya ake. Abin da ya yi Gwandu Emirate shi ya yi Yauri Emirate, shi ya yi Argungu Emirate, shi ya yi Zuru Emirate. Don haka ƙarƙashin His Excellency Governor, Governor of the People, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, duk an zama abu ɗaya. Saboda haka wannan buki na al'ada na tarihi na Rigata Cultural Festival 2024 namu ne, kuma insha Allah za mu zo mu ma mu gani mu kuma yaba.
Kamar yadda kake gani na a shirye-shirye ne na rigata wanda aka saba yi lokaci zuwa lokaci. Kamun ma mun hito mu namu nuna namu al'ada. Ai masha Allah, ba mu da wani matsala tsakaninmu da masarauta da kuma abin da ya shafi mutanen da ke cikin wannan ƙasa.
To menene fatanka?
Fata na a yi wannan bikin lafiya a ƙare lafiya. Sannan kuma yana jinjina ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi ne ko da yaushe mai martaba yana buƙatar kowace shekara a yi. Amma can gwamnati ta gabata bata ba mu dama ba. Amma alhamdulillah wannan zuwan wannan gwamna yanzu ya ba mai martaba dama, muna godiya, Allah ya saka mishi da alheri.
Muna da sakataren mu Halilu Umar Makera da kuma president ɗinmu Sanusi Yahaya Makera da kuma Alhaji Mansur Ɗan Jega da wakilin sakataren Mawan Gwandu Maniru Usman da kuma Alhaji Muhammad Kura Tela da kuma sauran mukarrabanmu da suka zo wurin gada kuma Mansur Ɗan Jega. Akwai kuma sarkin Zabarmawan Yauri, shi ma already yana wurin ga. Muna da sarkin samarin Yauri, muna da mataimakin ciyaman na Yauri Emirate Sama'il Ɗan Najeriya, muna da kuma sakataren mu Jafar Yusuf Yauri da kuma sauran mutanen mu. Kuma mun zo wurin ne mu ma mu nuna mu al'ada yadda kowa ke nuna mu baje kolin mu. Allah Ubangiji ba mu sa'a kuma Allah ya sa namu ya na kowa.
Very memorable festival. This, the 2024 annual Yauri Rigata Cultural Festival started 3 days ago, and as we witness a number of activities, tremendous and very exciting. I would like in the first instance to welcome our Gamjin Yauri, the governor, the lover, and the most intimate friend of the Yauri community. We have seen you everywhere. You have contributed immensely towards the development of Yauri. For that reason, the Emir found it very necessary to bestow upon you the Gamji of Yauri.
The Yauri Kingdom is contemporaneous with ancient Hausa kingdoms like Daura, Katsina Rano, and a host of others. And in the words of Murray Last, it was among the most powerful kingdoms in this region prior to the establishment of the Sokoto Caliphate. Yauri derived its name from the fifth ruler of the Yauri Kingdom, Sarki Yauri, who ruled between 1505 and 1535, and who expanded the frontiers of Yauri Emirate to places now in the present Niger and Kwara State. You are welcome to the home of the Kambarawa, the Bungawa, Dukawa, Lopawa, Yalawa, Shangawa, and Hausawa, and to the rich culture of our people, Domiciled in 15 districts of Birnin Yauri Gungu, in Ngaski, Shanga, Yelwa, Gebe, Zamare, Sawashi, Rafin Kirya, Illela, Kwanji, Doron Masa, Makurdi, Maginga, and Kambua. These districts are supervised by His Royal Highness, the Emir of Yauri, Dr. Muhammad Abdullahi Zayyanu, CON, a distinguished academic, a scholar, and like I said earlier, a former Vice Chancellor of the Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, in whose reign the Rigata Festival was resuscitated. Ladies and gentlemen, welcome to Rigata, not Regatta. Our Rigata is a word coined from the Gunganchi language, and today is a reincarnation of a historic festival of the Gungu people, generally demonstrating the culture of hard work, productivity, bravery, and resourcefulness of the people of Yauri. The festival started about 200 years ago, showcasing expertise in canoe paddling, riverine maneuvers, and naval warfare demonstrated by the Gungu warriors of the Yauri Emirate. In its evolution, the Rigata Festival has been a festival of warriors in its origin, and then in the 19th century, it became a festival for the display of wealth, power, and influence during wedding ceremonies. And later, in the time of the Premier of Northern Nigeria, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, it became an agricultural festival and show. Today, it has been redesigned by the government of Kebbi State as a cultural festival aimed to showcase the rich and colorful culture of the diverse people of Yauri.
The Executive Governor of Kebbi State, my elder brother, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Gamjin Yauri, Your Royal Highness, and the other Royal Highnesses here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, I bring you a warm greetings from the President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, through his Chief of Staff, the Sadaukin Yauri, and my mentor, His Excellency Abdulhakeem Femi Gbajabiamila, who is unavoidably absent. Your Excellency, permit me to read his speech as follows. I feel greatly honored to be part of this history-making event at Sadaukin Yauri. Historically, Yauri Rigata is over 200 years old. Today's celebration of Rigata Festival is a unique cultural and extraordinary event, and it is a symbolic demonstration and reminder of the bravery of fishermen who, in their boats, always defended their economic livelihood from invasive hippopotamus assaulting their people and destroying economic mainstay.
Express my sincere gratitude to Almighty Allah for sparing our lives to witness the third edition of this historic annual festival. Your Excellencies, Your Royal Highnesses, distinguished guests, as you may be aware, Yauri Emirate is a miniature of a once powerful kingdom south of Sahara, which bordered Nupeland to the south and Keffi Kingdom to the north. It bears today 42 emirs on record, one succeeding the other over a period of 200 years. The event is not only about boat canoe racing, but cultural and socio-economic jamboree to the diverse people of Yauri Emirate. Your Excellencies, Your Royal Highnesses, and distinguished invited guests, allow me to underscore the fact that inland waters have the world over been a blessing of immeasurable value to communities and nations around them. We, the people of Yauri Emirate, are no exception to this global bounty. Hence, we remain eternally grateful to the Almighty Allah for endowing us with River Niger, which straddles our emirate for over 200 kilometers from north to south. It is well known fact that another great river, The Nile has been sustaining the country for easy and for millennia. Here in Yauri Emirate, we have been counting the blessings of the River Niger, which are celebrated around the country for our rice and onion cultivation. In addition to being a great fishing destination, this fact has been attested to by numerous organizations around the country, and fishermen from as far as Lagos and the Republic of Mali and other neighboring countries come here at an annual routine in order to fish in our waters. Likewise, fishermen from Niger Delta have been coming to Yauri in large numbers. Distinguished guests, as you are no doubt aware, the River Niger traverses Nigeria from Kebbi State, stretching from that entry point to Yauri and beyond. However, a portion of this great river has navigational problem. Therefore, we urge that the dredging of work already started by previous administration up to Baro in Niger State be extended to Yauri in order to realize the dreams of our founding fathers as contained in Niger Dam Act 1960.
It's a greatest day for all of us because we have made history here in Yauri. Some of us are opportune to witness this very important occasion for the first time in our lifetime. What we saw, what we witnessed, is a clear testimony that the Emir of Yauri, Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi, have united the people of the Emirate because they speak with one voice. They have propagate unity, and that unity is a unity of purpose. When you look at what transpired here, it shows that Nigeria is here. This is a very fantastic event. We have learned so many things here today. And I want to assure His Highness that Kebbi State government will continue to partner with the Emirate so that we can sustain this very important occasion. A lot of speakers have spoken, especially His Highness and the Minister of Education, one of our own. My administration is a people-oriented administration. And God willing, if we say something, we certainly mean it. During my electioneering campaign, I have met with His Highness. And His Highness has requested that when I become governor by the grace of God, he wants me to bring developmental projects into the Emirate. And the people of Yauri Emirate can testify that within the shortest possible of our administration, we have started executing projects that are having direct bearing to the people of Yauri Emirate. We have started the township roads. Myself and my good friend, the Minister of Education, we have brought a federal institution in Yauri. Malando Wara Road, myself and the Minister of Education, including the Minister of Budget, we have joined hands together to ensure that federal government release money to the company that is constructing Malando Wara Road, and the company has come back to the site. On my own, I have awarded contracts of 5 kilometers in Yauri town.
Apart from that, I have brought a mega school is now under construction in Yauri. And my administration has spent over 1.5 billion for construction and rehabilitation of primary and post-primary school in Yauri. During my electioneering campaign also, I was in Ngaski local government. And the people in Ngaski have requested me that justice has not been done today, because they are the only local government that doesn't have township roads. And I pleaded with them, let them vote for me and vote APC candidates. I assured them that when we win election, within the first quarter of our administration, we will construct township road in Wara. And we have fulfilled our promise. The people of Wara can testify. This administration, because Yauri Emirate, Kebbi State government holds them to the highest esteem, because this emirate is an agrarian emirate. And the Kebbi State government, because the priority we put in agriculture, we have purchased 25,000 solar pump to distribute to our farmers. We also purchased additional 12,000 engine, gas engine, to distribute to our farmers in the states.
Ya zo ya ba da wannan, ina mai ba da kuɗi 100,000 domin a sai mai a tuka wannan mashin a yau insha Allah.
Masha Allah, Rahana muna taya ke murna na samun wannan kyauta muhimma. To a kawo kyautar mana da hanzari. Wannan kyauta ce da hukumar HYPPADEC a ƙarƙashin jagorancin shugabanta MD mai girma katukan Yauri Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa ya ba da ga dukkanin wanda suka shiga wannan gasa ta tseren kwale-kwale na ɓangaren mata. Yanzu sun samu kyautar naira miliyan 1. To, jirgi na ɗaya wanda suka yi na ɗaya sun samu kyautar miliyan 1. Shafa'atu Ibrahim, sai ki karɓi wannan kyauta ga mai girma minista, ga Shafa'atu.
Wannan akan ƙoƙari da kuka yi, akan tsere da kuka yi a ma'aikatar HYPPADEC ta hanyar shugabanta.
To, ko za ka ce wani abu?
To, muna murna, muna farin ciki yau mun kawo amarya ma mai martaba sarki, sannan kuma alhamdulillah da His Excellency, muna fatan cewa auren ga Allah ya albarka, su kuma Allah ya ja zamanin su, ya sa ma auren albarka, ya sa ga zamanin su albarka.
Ga Galadima yana kari kamar yadda ake gani. Ga mai girma sakataren gwamnati shi ma yana takawa. Wato, uwayen amarya ne suke mata kari na murnar ganin wannan rana ta ɗaurin aurenta. Mai girma sakataren.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.